Leda. Taka leda.
Kara gwaninka.
Salamu alaikum masu kallo, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Taka Leda. Sunana dai Abubakar Ahmad. A cikin wannan shiri a wannan Taka Leda ta ƙara a kamo muku babban kifi. Wannan ba kowa ba ne illa Malam Audu. Bayan nan za mu tattauna mu ji wane ne Malam Audu kuma menene ya yi a duniyar ƙwallon ƙafa. Za mu ɗan tafi hutun ɗan a takaitaccen lokaci, idan mun dawo za mu gabatar muku da wannan baƙo da muke ci a cikin wannan shiri na Taka Leda. Sai mun dawo.
Taka leda.
Kara gwaninka.
A masu kallo, barkamu da dawowa daga wannan hutu na ɗan takaitaccen lokaci. A yanzu zan gabatar muku da shi wannan baƙo da muke ciki da shi, Malam Audu. Malam Audu, assalamu alaikum.
Jama'a, assalamu alaikum.
Masha Allah. To a Malam Audu, masu kallo za su irin cewa duk wanda fa suka gani a cikin wannan fili na Taka Leda mutum ne da ya yi fice a nashi fannin na ƙwallon ƙafa a gida ko kuma a ƙasan waje da sauransu.
Gaskiya.
Wane ne Malam Audu?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Malam Audu, amma mafi yawanci ana kira na Babutu. Da farko an haife ni a Darma Municipal ta cikin birni a shekara ta 1972. Na yi primary school ta Maɗatai, daga nan na yi tafiya zuwa Zaria, da na dawo kuma sai na tafi Yakasai Primary School. Daga nan na je makarantar gaba da primary school ta Gwale Secondary School Grammar. Sannan na gama, na je Gumel, ban jima ba na dawo na fara kasuwanci, kuma na fara aiki a asibitin ƙashi na Dala. Daga nan kuma ina aiki a asibitin ƙashi na Dala, na je na yi karatu a Kano State Library. Sannan na dawo ina aiki, yanzu kuma zan tafi Kaduna karatu insha Allah.
Masha Allah. To Malam Audu, bayan shi wannan ɗan takaitaccen labarin rayuwanka, na san dai in baka taɓa take leda ba, babu abin da zai kawo ka filin nan. Yaya rayuwar taka ledan ka take?
To, gaskiya na yi wasanni da yawa. Wasu lokacin da na yi wasa, na yi wasanni, na buga kulabluka kamar guda uku ko huɗu. Na farko na fara yin Sheɗi Black Tigers, daga nan na bari ne muka koma Kano Mighty Shoot, daga nan na tafi Wambai United, daga Wambai United aka kira na Jigawa, na je Jigawa amma ban jima ba, dan ban fi wata ɗaya ba ko biyu. A lokacin an ɗauke mu mu biyu, ni da wani gola Rotimi, wanda yanzu ina jin shine captain na Dolphin. To daga baya sai aka ce ni aka ɗauka. To kuma Ƙofar Wambai suka sake cewa na dawo, aka magana da dawo. Daga nan kuma zan tafi wajen yaya babba, Pillars kenan. To sai kuma Ɗan Tata suka riga su, sai na tafi Ɗan Tata United. To ina Ɗan Tata United, to daga nan na ritaya. Amma kafin zo Ɗan Tata, ina Wambai United, da zan tafi BCC Lion. Da an gama kuma zan tafi, to amma saboda ina aikin gwamnati shi yasa ban tafi ba, na tafi ta Ɗan Tata United.
Masha Allah. To bayan ka samu goron gayyata daga Kano Pillars, na san dai idan mutanen Kano suka ji an ce Kano Pillars, to fa babu wani ƙwallon ƙafa a Kano, babu wani club da ta fita, ka gane? Amma kuma ita wannan ƙwallon ƙafa ƙungiya ta kira ka kuma ka juya mata baya ka tafi a Ɗantata United. Shin Ɗantata United ɗin ya fita kuɗi ne ko kuma yaya?
Ka san da mu Yawwa, ana yin bal ne da ra'ayi da kishi, ba kamar yanzu ba.
Ko suna zan ce?
Kuɗi kawai ake bi. A lokacin ina son Pillars, amma gaskiya soyayya ta da Ɗan Tata ta fi ta Pillars ɗin. To shi sa na tafi Pillars. Amma ina son Pillars, amma a lokacin gaskiya na fi son Ɗan Tata.
Masha Allah. To a cikin shi wannan harkan taka ledan da kake yi, wani ɓari ko kuma ce wani wing kake bugawa a cikin wannan ƙwallon ƙafa?
Goalkeeper ne, duk wanda ya sani ya san gola nake.
Gaskiya ne. To Shi wannan goalkeeper, na san dai duk wanda ka ji a tarihin rayuwar shi na goalkeeper ba wai a nan ya fara ba.
Eh, gola nake.
Ba mamaki wani abin yake ko kuma yana buga tsakiya ko gefe ko wani wing haka.
Ya zo ya zama goalkeeper. Shin hakan ne ya faru da kai?
Haka ne ya faru da ni. Na farko ba gola nake ba. Lokacin muna Ceɗi Black Tigers kenan. Sai muka ɗan sami akwai maƙotanmu wanda ba irin yanzu ba da ake faɗace faɗace. Maƙotanmu kulob ɗinmu dukkanmu ɗaya amma kulob biyu ne. Filinmu katanga ɗaya ne. Saboda haka in suka taro wasa mu ma za mu je mu taro su. In suka cinye su ko aka cinye mu, wani zai taro wani sai shi ma ya ci saboda ya dinga cewa mun cinye wa'anda suka cinye. To irin wannan ne maƙotanmu aka ci su biyu. Sai muka ce mu kira su. Muka kai musu cingan, da cingan ake kaiwa. Muka kai musu cingan suka zo. Da suka zo suka fito sun yi dressing suna ta tsalle tsalle, mu ba mu fito ba, ana mun ji tsoro mun tsoro. To a lokacin ba wai fitowa ne ba, golan mu ne baya nan. Muka tura gida aka ce ya fita. Muka yi ta jira, muka yi ta jira. Tuni kuma ina cikin waɗanda suke cin bal a club ɗin. Saboda haka bayan lambar da take bana ma lamba 7 ce. Saboda san Baba Otu da nake shi sa suna biyu. To daga nan ne sai kawai na ce a bar rigar golas. Sai aka ce a, na ce ku bani kawai mu fita aka. Aka bani. Na sa muka fito. Da muka fito wani lokacin an bugo bal ɗin na kama sai in ji ana ta tafi, amma ni na san wahalar da na yi na kama ta. Eh, tunda ba aikina ba ne.
Gaskiya ne.
Wani lokacin ma karo zan yi da ita, in ga an zo ana ta dafa mun kai.
Eh, ka yi ƙoƙari.
Muka samu Muka sha su guda ɗaya. Da muka sha su guda ɗaya aka tashi. Saboda haka sai aka yi ta ɗaga ni ana na yi ƙoƙari. To za mu sake yin wani wasan sai golan namu ya zo. Da ya zo sai aka ce a dama yana ja mana matsala kaza kaza dai aka ƙirƙiro dai abubuwa da yawa.
Ya dakata.
Aka ce ni zan shiga. Na shiga dai ta sake kwatanta irin wancan ɗin dai. Mai ta karo dai ta wata dai da kyar in kama dai gashi nan. Daga nan kawai shi kenan sai na miƙe da gola kuma. Shine sanadiyar. Da aka ji da sunana Malam Audu na kuma da Baba Otu kuma, ya za a ce Baba Otu kuma yana gola. To shine sanadin dawowa ta gola.
Yanzu ka dawo da mu a tambayan da nake so ma, dan na ji mutane suna kiranka Baba Otun, Baba Otun. Shin me ya baka sha'awan saka wannan suna? Don a Najeriya idan aka ji Baba Otun an san mutum ne da ya yi fice a Afirka ma ba a Najeriya kaɗai ba.
Gaskiya.
Me ya baka sha'awan sa wannan suna na Baba Otun?
To wannan suna ba ni na sa ba. Dan lokacin ana bal a stadium ta Sabon Gari ba a barin yara su shiga. Amma in aka kusa kamar tashi daga bal ɗin ya rage kamar minti 10 za a buɗe ƙofa kowa ya shiga kyauta. To a nan muke samu mu shiga saboda ƙanƙantar mu ba za mu iya ba wajen da aka kalla sai dai ta tsakankanin mutane. To ni kuma ba wanda na fi so. Ka san da kulab ya fito zai yi wasa za ka ga ka fi son ɓangare ɗaya ko baka san su ba.
Gaskiya ne.
To ni sai na fi son Baba Otu. Saboda haka duk abin da yake tunda yaro ne ni ina kallon abubuwan da yake bugawa ina kwaikwaya, na ji sai in dinga kwaikwaya. To ganin yadda nake kwaikwayarsa to sai mutane suka bani wannan suna. Da suka bani wannan sunan kawai ni kuma sai na toshe kunne na, na bi su na amsawa. Shi sa saboda duk a lokacin gaskiya ba ɗan bal ɗin da nake so irinsa a cikin kulob ɗinsu.
To, masha Allah. Bayan nan ka ce ka yi kawai ana neman gola ne aka saka ka da sauransu kuma har ka samu ka riƙe wannan win ɗin. Ka samu horo ne daga gurin team ɗin bayan ka musu wannan ƙoƙari na guda biyun, ko kuma an barka ne ka ci gaba da haka kawai saboda ana tunanin da shi aka haife ka?
Kawai ba wani horo da aka man, wannan kawai shine aka bani na ci gaba. Bacin na ci gaba ne na sami training a wajen wasu manyan gololi a Kano. Dan na samu training wajen irin su Ilyasu Yashi, gola ne na Raka Robers, irin su Ado Ogneza, gola ne na Raka Rovers, irin su Babala Kununu, gola ne na Raka Rovers, irin su marigayi team manager Kabiru Peter. Dan shi ya koya min wani abu ma a bal wanda da na yi shi mutane suke ɗauka kamar ko tsafi nake yi. To amma gani irin shahada na yi na yi shi ana match. Sai kuma Allah ya sa na samu sa'a sai mutane suka ɗauka kamar wani juju ne.
Gaskiya ne. To kana namba 7 aka sama suna Baba Otu. Bayan ka dawo goalkeeper, wani suna aka baka?
Shine dai sunan dai.
Baba Otun ɗin ne ya bi ka.
Shine dai na ta tafiya da shi har yau.
Mutane ba su ɗauka za a ce ma Peter Rufai ko kuma Ike Sharubu.
Dai Baba Otu ne. Ko certificate ɗina na balabalai ko me za a bani za a ga an sa. In aka sa sunana sai an sa Baba Otu nan.
A gefe.
A gefe an yi ɗan zagaye shi haka.
Gaskiya ne. To a wannan dai suna na Baba Otun mutane na san za su ce a to mun ga Baba Otun a wannan shirin kwanakin baya, gashi kuma mun zo mun ga Ƙaramin Baba Otun, ko kuma mu ce ƙanin Baba Otun, wanda yake cikin garin Kano a nan ƙasa na Najeriya.
Gaskiya ne. Gaskiya.
To masu kallo dai, kuna jin hiran da muke yi da Malam Audu wanda aka fi sani da Baba Otun. Za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ci gaba daga inda muka tsaya. To masu kallo, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna ci gaba da tattaunawa da Malam Audu wanda aka fi sani da Baba Otun. To Baba Otun, a matsayinka na goalkeeper, na san abubuwan da suke faruwa a harkan ƙwallon ƙafa yanzu. Za ka ji an ce duk wanda yake goalkeeper baya saurin ci gaba a harkan ƙwallo. Ko kuma su wasu 'yan cikin fili wanda suke buga tsakiya da gefe da gaba ma, za ka ga suna kallon goalkeeper kamar wani irin mutum da ba shi da amfani a cikin harkan ƙwallon ƙafa. Shin lokacin da ka koma goalkeeper ka sami irin wannan ƙalubale gurin wanda kace take leda da su?
A gaskiya ban sami wani ƙalubale tare da su ba. Dan shi gola gaba ɗayan shi shine fila ta bal gaba ɗaya. Idan za ka je ka ci 10, idan gola ya ga dama sai an zare 10 nan. Za a iya bugawa ya tsaya.
Gaskiya ne.
To saboda haka gola shine kulob. Duk kulob ɗin da ba shi da gola ba kulob ba ne.
Gaskiya ne.
Shi sa lokacin da ni nake bal bana ɗauka ma ni ina da 'yan baya da za su tare min bal. Gani nake kamar ba kowa. Saboda idan na sa su a zuciyata cewa za su tare min bal, to ina cikin wahala. Ba zan yi ƙoƙarin da zan yi ba. To shi sa dole ne ka ga abin da ya sa gololi yanzu su ba gola suke ba. Wasu ba gola suke ba. Tunaninsu me za a ba su. Mu kuma tunaninmu a lokacin da muka yi kishin kulob ɗin namu.
Gaskiya ne.
Ba ma tunanin me za a ba mu, nawa ake ba mu, ba me da za a ba mu. A'a, mu ya za mu ɗauki kulob ɗin nan ya kai shi gaba. To shine a lokacin tunaninmu. Shi sa ban sami wata matsala da wanda wani suke muke bal da su ba tun daga ƙanana har zuwa inda na daina bal ɗin gaba ɗaya ban samu matsala ba.
Gaskiya ne. To bayan ka yi murabus da harkan ƙwallon ƙafa, ka koma horar da masu ƙwallon ƙafa ne ko kuma shi aikin gwamnatin da kake yi ne ka ci gaba da shi?
Ina aikin gwamnati kuma na koma horar da 'yan ƙwallon ƙafa.
Masha Allah. To wasu irin hanyoyi ka bi na ganin cewa ka zama ƙwararre wajen mai horar da ƙwallon ƙafa, ko kuma in ce daga wani ƙwallon ƙafa ka fara horarwa?
Eh, na fara horarwa tun daga ƙananan yara. Daga baya na ɗauki yaran muka matsa gaba na bari. To ina koyar da yaran sai wani kulob kuma da yake buga division a Kano ya ɗauke ni. Da farko akwai wasu Diamond Star ya kasai su na ɗauke su. To da na ga mun yi nisa sai na bari. Sai na ɗauko Manako Ƙofar Ruwa shi ma na ajiye, sai na tafi Shafa Aro, su suna da matsalar coach suka kira ni. Na je muka buga division 2 na jiha. Daga nan na ɗaga su muka je a kusa da wasa na ƙarshe aka cinye mu muka dawo. Muna dawowa na ajiye. Na sake komawa na ɗauki Ƙofar Ruwa United. Da na ɗauki Ƙofar Ruwa United mun ɗauki kofuna da yawa har na Dala Local Government. Daga nan kuma sai na bari wani Superstar nan Kabuga. Wani kulob ɗin mai saje inviting ɗina na je na ce to ina aiki amma ba kullum zan dinga zuwa ba. Shi ma na je na ɗauke shi muka yi gaba sosai. Muka ɗauki kofuna daga nan kawai ma shi ma na ce na bari. To daga nan sai kulob a Samba Ɗorayi suka kira ni suka ce in zo in taimaka. Da na ƙi zuwa dai suka dame ni na je. Na je su ma na ɗauke su muka zo muka yi final a stadium. Da akwai wasan da muka yi a rana muka ci kulob 14 a rana ɗaya. Daga nan muka je final aka ci mu da penalty aka ba mu kofi su ma aka ba su kofi. Daga nan sai na bari wasu yara, to akwai ƙannensu su Samba ɗin ana sai musu Ɗorayi Pillars. Suka zo suka biyo ni gida na ce ni na yi resign. Suka dame ni na ce to zan zo ne. To da ba za ni ba sai na zo wuce na ga suna wasa na kalle su na ga suna buƙatar taimako ne kaɗan. Saboda haka na je na taimaka musu. A lokaci ɗaya yaran suka ɗauki kofi guda shida a jere. Sai na ga to ɗaukan kofi ba shi ba ne. Bari ne musu rijista na gani. Da muka musu ne musu rijista Division 2 tunda muka fara Division 2 na shekarar da ta wuce ba wanda ya ci mu har muka ƙare. Har muka zo play off na wato fa ba wanda ya ci mu. Yanzu mun hau Division 1 na jihar Kano.
To har yanzu dai wannan club kake horarwa kenan?
Ɗorayi Pillars.
Gaskiya ne. To a matsayinka na mai horar da wasa, kana da wasu daga cikin waɗanda kake horarwa ko 'yan ƙwallonka da wani ya taɓa ci gaba zuwa ko Kano Pillars ko wani club a Najeriya da sauransu?
Eh to, sai dai waɗanda suke buga kamar Division 3 na ƙasa. Akwai guda ɗaya da na horar da shi yana Samba Kurna. Ana ce mashi Auwalu, shi ma yana cikin players ɗina. Sannan akwai yaran da na ɗiba na kasu under 13 na Kano, su ma suna ciki, daga baya aka mai da su under 17 na Kano.
Gaskiya ne. To wannan ƙwallon ƙafa da kake horarwa, shi harkan ƙwallon ƙafa baya tafiya babu harkan kuɗi a ciki, ko ba haka ba ne? Shin abubuwan da kuke yi da kuma nasarorin da kuka samu na ganin cewa kun shiga wannan competition, kun ci kaza, kun ci abu kaza da sauransu, kun samu tallafi daga gurin wani attajiri mai kuɗi ko kuma gwamnati ne ta mara muku baya, ko ku ne a tsakaninku kuka haɗa kuɗi kuke samu kuke gabatar da wannan ƙungiya?
Kamar yanzu club ɗin da nake koyarwa, Ɗorayi Pillars. A bisa haƙiƙanin gaskiya da mu, ko kuma in ce da ni, dan gaba ɗaya official ɗin club ɗin mu uku ne, sai yaran. To kamar ni ne babba dai, ni ne dai chairman na club ɗin. Mafi yawanci wasu abubuwan za su yi ba da kamar kashi 50, ni kuma zan ba da kashi 50 mu jona. Mu yi abin da duk za mu yi mu tafi. To haka muke ta tafiya da yaran. Yaran suna kawowa 20%, 25, kashi 25. Su ragowar official ɗin guda biyu suna kawo kashi 25, ni kuma na ba da kashi 50, sai mu haɗa 100, sai mu duka abin da mu, haka muke ta tafiya.
To, masha Allah, kowa dai ya san babbar club a nan jihar Kano, Kano Pillars ne. Shin irin waɗannan abubuwan da kuke samu, nasarorin da kuke samu da sauransu, club kamar Kano Pillars suna zuwa suna kallon yaran da kuke horarwa domin su ga cewa a wannan yaron ya dace ya take mana leda ko kuma wani abu, ko daga can wajen Kano suke zuwa suke ɗibo yara?
Eh to, akwai lokacin da na gayyaci, lokacin da muka ɗauki kofi guda shida na jere, sai muka gayyaci 'yan bal ɗin Pillars a ciki da chairman na supporter na Pillars da sakataren watsa labarai na Pillars, muka gayyace shi da chairman na football na jihar Kano, Sharu Alam, muka gayyace shi da Aminu Chana, muka gayyace su. To amma su ba samu damar zuwa ba su biyun, amma sun turo wakili. Amma 'yan bal ɗin Pillars sun je, irin su Osa, irin su Kemata, duk sun je wajen wannan biki da muka gayyace su. Shi ma chairman na fan club na Pillars, Jide, ya je, sannan Malika Garu shi ma ya je. Da nan ma yake mun tambaya aka yi na tara mutane haka da yawa haka, ya za a yi haka? Na ce ai duk mafi yawanci masoyan mu ne. Shine. To a lokacin suka gani suka ce eh gaskiya, su kansu 'yan bal ɗin Pillars suka yi ba da yaran, suka ce to gaskiya yaran suna buƙatar taimako ne. To dan yanzu ma muna shirye-shirye, akwai yaron mu ɗaya da muke so zai tafi, guda biyu za su je Wikki a cikin yaran.
Gaskiya ne, Wikki Tourist. To bari mu ɗan taƙaita a nan, mu ɗan tafi hutun a rabin lokaci mu dawo. To masu kallo dai kuna ganin yadda hira muke kayawa da Malam Audu wanda aka fi sani da Baba Hutun. Za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ci gaba daga inda muka tsaya. To masu kallo, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Malam Audu Baba Hutun, kana faɗa mana yaranku, daga cikin yaranku wasu sun tafi a Wikki Tourist, ko za ka ɗora daga nan?
Yawwa, wannan yaran muna ƙoƙari dai mu kai su ne su gwada.
Gaskiya.
Idan sun samu shi kenan. Dalili, Pillars akwai tana da abubuwanta da yawa, tsare-tsarenta. Mafi yawanci yaran mu za a ga sun yi buga bal a gida sun ƙare a gida, ba su da wayewa ta bal ɗin. To amma in suka je waje suka waye, in suka dawo gida sai ka ga canji kala-kala ana samun sa. Shi yasa muke ƙoƙari wannan lokacin zai ɗebi guda biyu na kai su su gwada, idan sun wuce to shi kenan.
Masha Allah. To ka san a satin da ya wuce mun yi hira da wasu daga cikin waɗanda suke take ma Su a Wikki Tourists ƙwallo, kuma sun nuna mana yanayin yadda suke a take leda da kuma haɗin kai da suke samu wajen masu lura da su da sauransu, su har kansu a 'yan ƙwallon. Wato haƙiƙa abubuwan da suka faɗa mana ya nuna cewa wannan ƙungiya ƙungiya ce wanda take da sanin ya kamata da sauransu. Kai a cikin zuciyanka kana tunanin yara guda biyun da ka ɗauka, idan aka ce ma a irin ka nuna yaran nan za su iya buga abin da kake tunani ba tare da ka kai su gurin ba, za ka ce eh ko a'a?
Zan ce eh, dalili shine na yarda da su ne. Kuma mutane su kansu da suke kallon team ɗin na Ɗorayi Pillars za su yi su kansu sun shine. A cikin yaron ma akwai kwanaki wanda shi yaron aka zo ɗaukan shi daga wani club. Aka zuga kuɗi da yawa za a ɗauke shi. To amma ni ba ɗaukan shi ne Ba, ni akwai inda nake mai shiri.
damuwan ba.
Dalili shine wanda suka zo suka zuga kuɗi za su ɗauke shi tufa za su yi. Ni ma tufa zan. Kaga bai ci gaba ba kenan. Yana nan a inda yake a tsaye.
Gaskiya ne.
Idan na karɓi kuɗi na sa aljihu ban wa yaron adalci ba.
Sosai ma.
To ya kamata in ajiye maganar kuɗi in kai shi inda zai yi gaba.
Zai samu ci gaba.
Gobe zai ce eh, club kaza ne suka kawo ni, wane ya taimaka min. Amma kuɗin an bani da na iya siyayya ɓacewa za su yi.
Sosai.
Shi yasa na ƙi barin yaron ya tafi, na ce haƙuri, akwai inda muke mai shiri za su tafi. Kuma abin da ya sa muke so mu kai su Wikki, Wikki suna ba wa yaro ƙarami dama su gani zai iya ko ba zai iya ba.
Masha Allah.
Tunda ita bal ɗin da dai kawai abu ne a kwali, baka san me a ciki ba sai an buɗe.
Baka san me a ciki ba sai an buɗe.
To yaron sai ya je ya buga. In ya buga ya cancanta a cancanta. Ni bana so in na kai yaro amma alfarma, in bai iya ba ya dawo.
Gaskiya Gaskiya ne.
In ya iya kawai a ɗauke shi.
To Baba Otun, abubuwa da yawa suna faruwa a ƙasarmu Najeriya wajen harkan ƙwallon ƙafa da sauransu, kama daga nan under 17 har zuwa under 20 da kuma su Super Eagles. Yawanci yaranmu da yawa a nan ba sa samun halartar ko kuma in ce wakiltar Najeriya a wannan harka ta under 17. Wasu ma idan sun je sai ka ji an ce sun yi girma ko ƙashinsu ya yi ƙwari da sauransu. Me yake haddasa wannan abubuwa?
Alhamdulillah, abin da yake haddasa abu guda ɗaya ne. Son zuciya. Son zuciya kuma abu ne a dunƙule. Lokacin da na je camp, na gama Nuga, na je camp na university da muka yi a Lagos. Ba maganar wane ne ya tura ka ko wane ne ya kai ka ko daga wajen wane kake ko wane ya baka wasiƙa, babu. Iyawarka. Ko da lokacin da muka yi bal, wane ba zai sa a saka ba. Iyawa ita sa. Ko ce ma ba a saurare ka ba, in ka iya ka za ka shiga, in baka iya ba ka shiga ba. Ko ɗansu ne.
Sosai.
To amma yanzu za ka ga Najeriya bal ɗin ta gaba ake a yo baya. Gaba a yo baya saboda babu gaskiya. Wanda bai iya ba sai ga wani babba ya ba yaro takarda. Bana manta muna camp, bari in baka wani ɗan tarihi. Muna camp ana screening, ana ragewa, ana ragewa, ana ragewa. Har sai da ya zamanto saura gololi a lokacin bakwai. Kaga dole dai ƙwaya uku ne.
Sosai.
Ana ragewa muka koma mu huɗu. Muna training sai ga wani da jaka, yaro ƙarami da jaka ya miƙa wa coach takarda. Ya karɓa ya karanta. Aka tashi daga bal aka je aka ba shi ɗaki. Muka fito bal yaro bai ya kasa. Ya tara mu ya ce, ya nuna shi ce bai kamata ka zo nan ba. Ya kamata a ce kana nursery ma. Ba ma primary ba, balle ka shigo secondary, aka shigo university na. Ya kamata a ce kana can. Ka yi haƙuri in ka ƙara. Idan wani lokacin yayi aka samu sai kuka dawo. Ka gaya masa ya tafi. Mun to yaron ya ce mana next week, sati mai zuwa zai dawo. Sati mai zuwa sai gashi ya dawo kuma da wata takardar. Ya karɓa ya gani. Sai ai shikenan. Ya shigo. Amma bai buga wasa ko ɗaya ba duk friendly da muka yi. Yana ciki amma baya buga bal. Umarnin da aka ba coach ya bi amma fa baya ciki. To kaga shi ne yake jawowa babu Najeriya za ga an yi gaba an yi baya. Kamar yanzu yayi babba za ga an yi gaba an dawo baya.
Sosai.
Saboda akwai abubuwa da ya kamata a yi. A sa wanda ya iya. A ɗauko coach ɗin da ya iya. A ba shi dama ba sai wane yana wa gefe ɗaya da babbar riga ya ce sa mana wane ba. Shi ne yake cutar mu a ƙasar nan. Son zuciyarmu ne ya sa ba ma komai. In ka duba Brazil za ka gani wannan shekaran gaga line up ɗinsu, gobe za ka ga ba su ba ne, sababbi ne za ka ga yara.
Wani daban ne. Sosai ma.
To amma mu tun kana ƙarami sai ka taso ga mutum yana buga har girman ka. Yaushe ne? To yaushe za a ci gaba? Kuma ga wanda ya iya yana zaune Ba hanyar da zai shiga tunda an tattoshe hanyar, duk manya ne a wajen.
Gaskiya ne.
Da ya je ya ɗauki jaka, an ce ai waye a wajen ne, ai yanzu su Okocha ne a wurin. Dawo da jakar shi zai bayar saboda ya san ba zai buga ba.
Sosai ma kuwa.
Ko Okocha baya da lafiya, za a ba shi allura don ya buga.
Sosai ma kuwa. Sosai.
To amma in ya san za su yi gogayya, zai fita a buga. To abin da yake cutar mu a Najeriya kenan gaskiya.
Masha Allah. To na san yawancin masu kallon mu za su ji daɗin abubuwan da ka faɗa, saboda shi gaskiya fa ba kowa ba ne yake iya faɗanta. Amma wannan ƙasa Najeriya dole a gaya mata gaskiya, kuma ƙwallon ƙafar mu da yawa dole a canja su da sauransu.
Gaskiya. Gaskiya. Ƙasar mu ce.
To a ƙarshe dai Baba Wacin, na ga lokaci yana ɗan gabato mu. Wanne wasu shawarwari za ka ba waɗanda suke tasowa a harkan ƙwallon ƙafa yanzu, musamman gololi irin ka?
To gaskiya shawarar zan ba su guda ɗaya ne. Ita harkar gola ta fi komai wahala a bal. Tunda mutane suna ganin kamar an baka dama ka tare da ƙafa da hannu da komai naka ba matsala ba ne. To amma ta fi komai wahala. Saboda idan ka duba mutum 10 ne fa kai suke hari kai. In sun ɗauko bal ɗin kai kaɗai suke hari.
Kai kaɗai kawai.
Shi ko wanda yake a gefe mutum ɗaya ne.
Sosai.
Wancan mutum ɗaya ɗaya ne, amma kowa ya ɗauko ta kanka ne. Sai kuma aka sa wasu 'yan tsirari aka ce su kare ka. Wanda su kuma su ma ta kansu suke yi.
Su ma kansu suke karewa.
Ya karewa. To ka ga shi sa harkar gola. Shi sa abin da gola zai yi training. Ya yi training sannan kuma ya cire wani abu daga zuciya cewa sai an ba shi kuɗi. Na biyu kuma ya daina tunanin cewa a'a, wannan lamba 5 ɗin ko lamba 3 ko 4 ko waye zai tare min bal. A'a. Duk lokacin da aka ajiye za a fara bugawa daga can kawai sai ya zama shi. Ya dinga bin ta. Shi gola kamar mayen ƙarfe ne da bal. In dai zai zama kamar mayen ƙarfe da bal shine. Duk inda na matsar da ƙarfen, mayen ƙarfen zai matsa.
Shi ma golan ya matsa.
Duk inda bal ɗin ta matsa ya bi ta. Duk inda bal ɗin ta matsa suna jira gaba ɗaya. Shine. Amma kuma idan yana training zai daɗe yana yin gola. Amma idan baya training bai daɗe yana gola ba. So uku nake training a rana. Shi yasa har na gama bal ban wulaƙanta ba. Har aka bani best goalkeeper a Kano. Best goalkeeper aka bani a Kano. Har na gama league gaba ɗaya bal uku ce a ragata. Aka bani saboda training uku nake a rana. Kafin team ɗin mu ya fito zan zo na yi na. In club ɗin mu ya fito kuma na zo na yi. Da safe kuma zan yi. Shi yasa abin da ya rage min a bal lokacin da nake yin ta, mutum ya sani da yawa za su faɗa in kira ta ta zo ne. Dan idan za ka bugo bal zan iya cewa bugo sai na kama.
Ga inda
Kuma mun taɓa wasa a ƙofar bai shine matsalar da na fara samu raina ya ɓaci. Akwai wanda kafin mu yi wasan muka haɗu hanya ya ce na buga ma shot wallahi a kama sai ka yi cikin raga gaba ɗaya. Yana ta gaya min da ina kakkaucewa. Sai da muka zo wasan ya taƙarƙare bugo na kama. Ya juya zai tafi na kiransa na jefa mana nace sake bugowa. Ya sake bugowa na tura ta tai waje shine defender mu suka zo suka kawo ni dan me kaza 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 ni ne kashe kunne na.
Me yasa za ka yi haka kuma ana cikin ana cikin wasa.
Me yasa ana cikin kuma wannan wasa. Eh.
To gaskiya ne. Baba Wacin, gaskiya mun ji daɗin wannan hira da muka yi da kai, kuma fatan masu kallon mu ma sun gamsu da abubuwan da ka faɗa da kuma shawarwarin da ka ba a masu ƙwallo da suke tasowa, musamman gololi. To masu kallo dai wannan hira namu ya zo ƙarshe. In Allah ya yarda za mu haɗu sati na gaba da wani babban kifin da wannan shirin Taka Leda za ta kamo muku. Sunana dai Abubakar Ahmad, zan ce mu haɗu sati na gaba. Bisalam.
Alewa, alewa, alewa,